Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare ni a cikin wannan channel mai suna Sirrin Banki TV. Kamar kuka sani dai, suna Nuhu Shehu Kajiji. Darasin mu a yau zai nuna maka yadda za ka yi chatting da ma'aikatan bankin ka na GT Bank, wato ta WhatsApp, a wayarka ba tare da ka zo banki ba, ka tura musu ƙorafi kuma su amsa maka ba tare da ka sha wata wahala ba. Amma kafin mu shiga wannan bidiyon namu, muna roƙon ku, idan yau ne sabon zuwan ku wannan channel namu, muna roƙon ku da ku taimaka ku danna muna subscribing, sannan ku danna muna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan idan wannan bidiyon namu ya burge ka, muna buƙatar ka danna mana liking, sannan ka danna mana comment idan kana tambaya. Yin hakan shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku shirye-shiryenmu a kan lokaci. Bari mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye. Da farko dai ana buƙatar dai ka yi saving ɗin lambar da wayar da suke yin WhatsApp a wayar ka, misali kamar hakan. Wannan ita ce lambar wayar da suke yin WhatsApp da ita, wato na account ɗinka na GT Bank. A daidai wannan lokaci sai ka yi saving ɗinta a wayarka. Da yake na riga na saving ɗinta a wayata, kawai zan shiga ciki domin in yi wannan chatting da su misali. To a wannan lokaci sai ka shiga wurin message, misali gashi nan ga a daidai wannan lokaci. To idan ka duba dai, gashi nan na fara chatting da su. To a zahirin gaskiya dai su GT Bank suna da wasu tsaruka gaskiya. Na farko dai, ala tilas da lambar da kake ganin alert a wayarka da shi za ka yi amfani da ita wurin yi musu magana ta WhatsApp. Ba za ka yi amfani da wani lamba da ba da ita kake ganin alert a wayarka ba. Dalilin su anan kuma shine duk lokacin da ka tura musu saƙo, wato lambar wayarka wato ta isa gare su. Ta wannan lambar wayar za su amfani su diba information da account ɗinka, wato kuma ba sa buƙatar wai ka turo musu lambar account ɗinka. A'a, wannan lambar wayar da suka ga an tura musu saƙo, ta wannan lambar wayar za su amfani su diba information ɗinka, sannan su dibi ƙorafin da za ka yi musu. Kuma su ba sa buƙatar su ce ba ni account number, kawai direct straight point ka tura musu complaint ɗinka, za su bincika maka su masu ma reply ɗinsu. Sannan abin na biyu kuma anan shine, wato idan sun ka ce ba su amfani da lambar wayar mutum, to ni kaina misali zan iya tura complaint ɗin wani, wato bincike sirri ne, wato wanda ya zan ce hakan ba daidai ba a tsarin aikin banki kuma a tsari ma na rayuwa, a ce wani binciken sirrin wani. Amma idan sun ka ce dole dole da lambar da kake ganin alert za ka amfani wurin musu complaining, to kaga insha Allahu za su fahimci cewa lallai kai ne, sannan shi zai ba su damar duba cewa duk wata tambaya da kai musu za su amsa maka ba tare da wata fargaba ba. Na biyu kuma, idan muka duba gashi nan na sa musu hi, na musu magana hi a lokacin na yi musu magana da misalin ƙarfe 6:36 na maraice a daidai lokaci PM. To ga sun rubuta min, "Dear customer, we are offline at the moment. Our operation hours on WhatsApp are between 8 a.m. and 5 p.m. Monday to Friday. This means that your message has not been delivered. Alternatively, you can resolve complaint and make inquiry on your help center, www.gtbank.com help center slash thank you for banking with us." Kamar da suka nuna haka, sun nuna min cewa lokacin da suke yin chatting daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 5 na maraice, daga Monday zuwa Friday. Don haka ko da ka tura musu saƙo bayan irin wannan shirin suka basuwa, to saƙonka ba zai isa daga gare su ba. Kamar yadda kun gani, in kuka duba, na tura musu saƙo da ƙarfe 6:36 PM, wato na maraice. Don haka na wuce iya lokacin da sun ka ɗiba na yin chatting da ku ta WhatsApp. Don haka ba za su wannan message da na tura musu hi ba za su ma karɓe shi ba. Kada ku manta, dole ne kuma da lambar da kake ganin alert da ita za ka yi amfani da ita wurin chatting da su a wannan WhatsApp ɗin naka. Kamar sun ka ci ga sunan, "This mean that your message has not been delivered." Wato ba za su ma message ɗina ba zai ma sauka gare su ba, saboda ba sa yin WhatsApp a daidai lokacin da na tura musu wato wannan magana a WhatsApp ɗinsu. Don haka ina ku cewa dole ka yi amfani da wannan lambar taka da na WhatsApp, sannan kuma za ka chatting da su ne kaɗai bakin ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 5 na maraice, daga Friday zuwa wato Monday. Misali ga shi nan ga. In ka diba nan ga gashi nan ta ba da address ɗinsu, ga kuma ta ba da website ɗinsu nan da za ka amfani da shi wurin login complaint da dai makamantan hakan ga. Sannan da muka yi ƙasan nan, ga su nan a taƙaice. In ka diba ga lokacin da sun fara WhatsApp da wato kwastomomin su, 7 da watan January 2020, kuma ga lambar su da suke WhatsApp, wato 07016974994. Wannan a nan ne muka kawo ƙarshen wannan darasin namu. Idan ba ga na bakin ka ba, ka yi haƙuri ka daina subscribing da kuma ka biyo ni, insha Allah zan kawo maka na bakin ka ba tare da ɓata lokaci ba. Na gode, daga naka Nuhu Shehu Kajiji ke maka fatan alkhairi.